على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 26 ga watan Zulhajji, shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 8, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 68, darasi na 68 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan za a iya tunawa, mun tsaya ne akan fasali da yake magana akan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da suna da kuma alkunya. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fil asma'i wal kuna. Suna da ake sa mutane, tasirinsa a rayuwar ɗan adam da alaƙarsa da ma'anar suna ɗin da alkunya da ake sawa mutane. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna akhna asmin inda Allah azza wa jalla rajulun tasamma malikul amlak la malika illa Allah. Wa sabata anhu inna ahabba al-asma'i إلى Allah Abdullah wa Abdurrahman وأصدقها حارث وهمام وأقبحها حرب ومرة. Yace ya tabbata a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa mafi munin suna, mafi ɓacin suna, suna mafi rashin kyau a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine mutumin da ake kiransa da sarkin sarakuna. Annabi ya ce la malika illallah, ai babu sarki sai Allah. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fi da shi a cikin Al'adabul Mufrad, kaman yadda Imam Muslim shi ma fi da shi a cikin Kitabul Adab, hadisin Abi Huraira. Kenan a cikin sunan na kima akwai sunan nakin da ba a so mutum ya sa wa kansa ko a sa masa. Kenan wannan yana da alaƙa da wato tazkiyatun nafs, tsarkake kai, ko kuma ma ma'anar sunan da zai iya haifarwa da mutum jin shi wane ne, ko girman kai ko nuna isa. Ba yadda za a ce wani wai sarkin sarakuna, babu. Allah shine sarkin sarakuna. To yaya wani za a ce shine sarkin sarakuna kuma a sa masa wannan yana amsawa yana kumbura? Annabi ya ce la malika illallah, la malika illallah, babu sarki na haƙiƙa da ke mallakan kowa da komai in ba Allah ba. Kenan kar a sa wannan sunan. Kamar yadda kuma ya tabbata daga gare shi ya yi bayani cewa akwai sunan nakin da Allah yake so a ambaci mutum da shi. Ya ce sunan nakin da Allah ya fi so a ambaci mutum da shi akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman. Akwai kuma sunan nakin da suke asdaquha, mafiya gaskiya inda Allah, akwai Haris, akwai Hammam, akwai aqbahuha, wanda suka fi muni daga qubhu ne. Ba a so a rinka cewa mutum suna harb, harb kamar yaƙi.
Ko Murra. Wannan ba a so ambaci mutum da wannan sunan. Haka riwaya ta zo cikin Abu Dawuda da Imam Ahmad da Imam Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad. Wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna cewa ashe yana da kyau idan muka haifi 'ya'ya za mu saka musu suna, to mu rinka sanin ma'anar sunan da za mu sa 'ya'yanmu. Amma abun tausayi, wannan al'ummar, subhanallah, sai ga mutum ya ji ya samo sunan wani ɗan fim ko wani ɗan Indiya ko wani fajiri ko wani ɗan ƙwallo, maƙiyin Allah, maƙiyin addini, mutum ya sa wa ɗansa wannan suna. Suna nan, mutum bai san ma'anar sunan ba, amma kawai sai ya liƙa wa ɗansa. Ko kuma mutum da ya ji sunan da ya ɗan burge shi kawai, ba tare da ya bibici ma'anar sunan ba, kawai sai ya sa wa ɗansa wannan suna. Wanda ya karatu, ya je makaranta, ya san suna, baya zuwa ya je liƙa wa ‘yarsa ko ɗansa haka kawai suna ba tare da ya yi bincike ba. So ya ku a masu bin shari'ar Allah, yana da kyau mutum ya binciki ma'anar sunan da zai sa wa ɗansa ko ɗiyarsa. Akwai sunan da Allah ya fi so, akwai wanda baya so. Ya ce wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala: la tusammiyanna gulamaka Yasaran wala Rabahan wala Najihan wala Aflaha, fa innaka taqulu athamma huwa fala yakunu, fayaqulu la. وثبت عنه أنه غير اسم عاصية وقال: أنت جميلة. وكان اسم جويرية برة، فغيره باسم جويرية. وقالت زينب بنت أم سلمة: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسمى بهذا الاسم، وقال: لا تزكوا أنفسكم، الله أعلم، الله أعلم بأهل البر منكم. وغير اسم أبي الحكم بأبي شريح، وغير اسم أصرم بزرعة، وغير اسم حزن جد بن المسيب بسهل فأباه، وقال: السهل يوطأ ويمتهن. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wani daga cikin sahabbai cewa kada ka yarda ka sanya wa ɗanka ɗaya daga cikin wannan suna, kamar Yasar, kamar Rabah, kamar Najihan, kamar Aflah. Duk waɗannan Larabawa suna sanya irin waɗannan sunan naki ne don tabarruki. Ina fata ana fahimta. A'a, ya zama mai sauƙi, ko ya zama mai rabauta, ko ya zamanto mai kuɓuta, ko mai tsira, ko kuma wanda ya rabauta, ko wani makamancin wannan. To me yasa Annabi ya ce kada a sa wannan suna? Ibn al-Qayyim ya ce: wasababu fi dhalika li'annahum kanu yusammawna bi hadhihi al-asma' imma liqasdi tabarruki. A suna sanya wa 'ya'yansu wannan suna ne dan tabarruki, aw tafa'uli bi husni alfazihima ko alfaziha, ko suna tafa'uli da kyakkyawan lafazin wannan suna din. Yasar abu ne mai kyau, Rabah, Najih, Aflah, duka. To matsalar shine za ka iya zuwa ka ce shi ne, ka ce shi ne, ya ce la. To kaga sai a camfa abun, sai su camfi. A to shi da aka kira shi ya ce ba shi ba ne, to kenan wannan ma'anar sunan da aka sa masa to ba shi ɗin ba ne. Kama a ce mai arziki, an kira shi an ce mai arziki ne, sai ya ce ba shi ba ne. To wai ana jin tsoron kada wannan abin da ya faɗa ya bi shi ya zama ba shi ɗin ba ne.
A'a, mai rabo ne, kamar in ma'anar sunan mai rabo ne ko rabautacce ne. A'a, mai rabo ne, wane ne mai rabo ne, shi ne. Sai ce a'a, ba shi ba ne. To kenan ana jin tsoron watakila kore ma'anar wannan cewa ba shi ɗin ba ne, ya ko wato albarkar sunan ta kore gare shi. Kama a ce idan qila asamma yasarun, asamma rabahun, sai a ce la, to sai su shi'umce wannan abun kawai, sai kuma abun ya zo ya bi mutum, sai ya dawo yana rayuwa cikin kunci. Wai haka suke tunani. To shi yasa aka ce kar ka sa wa ɗanka wannan suna a wannan lokaci, saboda shi'umtar da wannan sunan niki da aka yi. Manzon Allah in ya ga suna mara kyau yana canja shi. Wannan yana nuna cewa idan aka sa wa mutum suna mara kyau sai a canja. Yanzu a cikin sunan nikinmu na Hausa sai ka ji an sa mace wai sunanta wai Godiya. Me Godiya? Ha? Doki kenan ko? Ta macen doki. Akwai wata aka sa mata Hankaka, akwai Karya. Kaga irin waɗannan sunan nake ne an sa musu, amma ba su da kyau, ba suna ne masu ma'ana ba. Kenan ya halatta a canja suna, ko a boko ma ai akwai change of name ko? To ba laifi ba ne dan an canja suna. In an ga suna bai da kyau a canja shi, sai a bi hanyoyi na ka'ida, hanyoyi na zamani da za a canja suna. To maganin canji, ka tuntubi malamai. Mutum kawai sai nemi wani suna kawai da ya ji ya burge shi, kawai sai ya liƙa wa ɗansa wannan sunan, kuma daga baya a zo a ji wannan sunan ma'anarsa ba ta da kyau. So ku daina sa wa 'ya'yanku sunan naki ba tare da kuna tuntuɓar shari'a ba ko kuna tuntuɓar malamai ba. Wata sunanta Asiya, mai saɓo. Annabi ya ce a'a, a gyara sunan, sunanki Jamila. Ba laifi dan an canja. Juwairiya, da sunanta Barra, Barra mai tsabar tsananin biyayya da da'a ga Allah. To kaga wannan sunan akwai wanke kai, akwai tsarkake kai. Sai annabi ya ce a'a, a sa miki suna dai Juwairiya. Shine ba wasu kuma ya ce Zuwaira, amma Juwairiya shine suna. So duk wanda ake ce mata Zuwaira, Juwairiya ne. Wanda a sa Juwairiyan ai ya fi ɗan tabarruki ko? Yawwa, hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi. Zainab binti Ummi Salama, Zainab yar gidan Ummu Salama, ta ce annabi ya hana mutum ya sanya wa kansa irin wannan suna na Barra. Ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawo kanku. Kenan duk wani suna da za a iya sa wa mutum da yake nuna shi mai tsoron Allah ne, ko shi mai ibada ne, ko shi mai tsarkake kai dai, wani abu dai na tsarkake, ba wai wanda ake fata ba, a'a, ana faɗan sunan kawai yana nuna cewa shi mai wannan ne, inda akwai tsarkake kai bai halatta ba. Ya ce Allahu a'lamu bi ahli birri minkum, Allah shi ya fi sanin wanda su kafi kowa biyayya gare shi. Yanzu za a ce wani shi ya fi kowa bin Allah? Wa ya sani? Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sani. So babu maganar a sa wani suna, kamar a ce wani a sa masa suna a ce mai tsoron Allah, kawai shi sunansa attaqiyu ana kiransa. Kaga wannan akwai wanke kai, akwai tsarkake kai. To kar a sa mutum irin wannan suna. Akwai sunan wani Abil Hakam, annabi ya canja masa ya ce a'a, sunanka Shuraih, saboda Allahu huwal hakamul adalu, ba za a ce da kai Abil Hakam ba. Akwai suna Asram, annabi ya ce a canja shi da Zur'a, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito riwayar Asma a Usama bin Akhdari. Akwai suna Huzn, bacin rai, bakin ciki, a sa mutum wannan sunan Huzn ko Hazan, wadda kaka ne na Ibn Musayyab. Annabi ya ce kai, wannan suna bai yi ba, a mai da kai Sahal, daga Hazan ko Huzun, a sa maka Sahal. Sai ya ce ni ba na so, bara a canja mun suna ba. Kakan Sa'id bin al-Musayyabi ne. Annabi ya canja mai suna, ya ce a shi ba za a canja mai daga Huzun ba. Ya ce as-sahal yuta wa yumtahan, a zo a samu wani sauƙi da za a zo ana tattake ni, ana wulaƙanta ni, a ce suna na Sahal, sauƙi. Duk wanda aka ce sunansa Sahalu to ana nufin sauƙi. Ya ce as-sahalu yuta wa yumtahan, ya ce in aka sa mutum Sahal ai sai a tattake shi kuma bai da wani, ai gwanda a jika bala'i ne kai, tashi hankali ne kai. Ina fatan kuna fahimta. To wanda annabi ya ga bai kamata a sa masa wannan suna ɗin. Kamar yanzu in mu da Hausa ana iya sa a sa mutum sunansa baƙin ciki, kawai ana kiranka da shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Wa qala Abu Dawud: wa ghayyara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ism al-As wa Azizin wa Atalata wa Shaytanin wal Hakami wa Ghurabin wa Hubabin wa Shihabin, fasammahu Hishama, وسمى حربا سلما، وسمى المضطجع المنبعث، وأرضا عفرة سماها خضرة. Akwai guri أرضا عفرة سماها خضرة. وشعب الضلالة سماه شعب الهداية، وبنو مغوية سماهم بني رشدة. Abu Dawuda yake cewa annabi ya canja wasu sunan da ke don a nuna mana halaccin canja suna idan bai da kyau. Ya canja sunan Al'as ya mai da shi Aziz, ai sunan Al'as kai, da Aziz da Atala da Shaitan, duk sunan mutane ne ba, har da Shaitan, da Alhakam da Gurab hankaka da Hubab da Shihab. Fasammahu Hishaman, ya ce sunanka Hisham, ɗaya daga cikinsu. Har kuma ya ce sunanka Silm, zaman lafiya, an sa maka sunan yaƙi. Wani an sa mai suna Muttaji, kishingidadde. Annabi ya ce a'a, mun ba'is dai, tasacce dai, eh, zaunanne. Akan ce ardan afra, wani wuri ne ardan afra, sammaha khadira, khadira. Da sha'abud dalala sunan wuri ne. Manzo Allah ce a bara a ce sha'abud dalalati ba, sai dai a ce sha'abul hidayati. Banu Maghwiya kamar halaka ne, gawaya ne, wasu kabila ne. Ya ce a'a, ko wasu jama'a ne, ce sunanku Banu Rushdin, akan a ce masu halakarwa, 'ya'yan masu halakarwa ko masu rudarwa, to ai wanda a sanya ku 'ya'yan masu wato shiriya. Walamma kanat al asma'u qawaliban lil ma'ani dalatan alaiha, اقتضت الحكمة أن يكون بينها وبينها ارتباط وتناسب، وألا يكون المعنى معها بمنزلة الأجنبي المحض، فإن الحكمة تأبى ذلك والواقع يشهد بخلافه، بل للأسماء تأثير في المسميات، وللمسميات تأثر عن أسمائها في الحسن والقبح والخفة والثقل واللطافة والكثافة، كما قيل وقلما a wani wurin a wata abin nan, amma nan na ga ya sa wa kul, sai dai wa qallama ne zai kamata ya zama wa qallama in absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'anahu in fakkarta fi laqabi. Wani mawaƙi ya ce wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wato illa wa ma'anahu in fakkarta fi laqabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu al-isma al-hasan, wa amara idha abradu ilayhi baridan an yakuna hasan al-ism hasan al-wajhi, wa kana ya'khudhu al-ma'ani min asma'iha fi al-manami wa la yaqadha, kama ra'a annahu huwa wa ashabahu fi dari Uqbah bin Rafi' فأتوا برطب من رطب ابن طابة فأوله أن العاقبة لهم في الدنيا والرفعة في الآخرة، وأن الدين الذي اختاره الله لهم قد أرطب وطاب. Malam yake cewa, Ibn al-Qayyim rahimahullah, yayin da ya samanto su sunan nake suna da ma'anoninsu da ake fassara su da shi. Idan aka ce suna kaza, to fa a cikin sunan yana ɗauke da wata ma'ana da yake nuni a kai. Duk suna a wajen Larabawa to yana da kawalib lil ma'ani dalla alaiha, abinda sunan yake nufi. To sai ya zamanto a hikimance aka ce ya kamata da abin da za a sa wa sunan da wannan sunan ya zama akwai tanasub. Sai aka sa ma suna Sabir, mai haƙuri. Ya kamata in an ganka, ko ba a san sunanka Sabir ba, a ga haƙurin a tattare da kai. Haka ne? Jayyid. Ya kamata a samu irtibatun wa tanasub kenan, haɗuwa da munasaba kenan. In ka sa wa ɗanka suna Abubakar, mu a fahimtar iyayenmu da kakanni, duk wanda aka sa masa suna Abubakar to ana tsammanin ya yi ɗabi'a irin ta Abubakar. In aka ce wa wani sunansa Umaru, to lalle ya kamata a samu sifofin Umar ɗin a tattare da shi. Haka ne? Kama a cewa mutum Khalidu, da Hausa muna cewa Haladu, amma sunan dai Khalid ne, Khalidu kenan, Khalid ibn al-Walid ne. Ya kamata ya zama jarumi, amma a samu wani kasalalle kasalalle, kasalani, galbani, gajiyayye, wanda baya motsi, baya harka, a sa masa Khalid, kamar ba a samu irtibat da tanasub ba. So duk lokacin da ka sa wa 'yarka suna kaza ko ɗanka suna kaza, to kenan kana tsammanin wannan sunan ya yi tasiri akan almusamma ɗin. Dawakin kuma kuna samun suna yi, mutum ya sa wa dukinsa suna kaza na wani jarinta, ko ba ka bane ba? To a shari'a ma suna yana da tasiri. An sa maka suna Abdullah, to ana ga ya kamata ka zama mai Abdullah, bawan Allah, Abdulrahman, bawan Allah. Yan sa ma suna Muhammadu, to ana so a ga ya kamata ka zama sunna ne tsantsa, ko ba ka bane ba? Ma'ana kai koyi da Muhammadu, ka samu ɗabi'a irin ta Muhammadu alaihi salatu wassalam. To shi yasa suka ce wa Allah ya kuna ma'ana ma'aha bi manzilati al-ajnabi al-mahd, kada sunan daban, abinda aka ambaci sunan daban. Ma'ana sunan ka ya zama ajnabi ne da kai, babu alaka, babu tanasub, babu irtibat. Ba a san haka, saboda hikima ba ta yadda da haka ba. Innal hikimata ta aba dhalik. Kuma waƙi'i abin da ke faruwa yau da gobe yana tabbatar da haka. Wal waqi'u yashhadu bi khilafihi. Sabanin haka ya kamata suna ya bayyana. Yace abubuwa suna da tasiri akan abin da ake ambatan, wato sunan nikin da suna da abin da aka ambaci sunan da shi. Lallai abin da aka ambaci mutum da shi yana da tasiri a kansa, kamar yadda kai ma ɗin mutum ɗin kana da tasiri akan sunanka. Walil musammayati ta'athurun an asma'iha, ko dai wajen kyau ko wajen muni, ko kuma wajen rashin nauyi ko kuma nauyi, fil khiffati wasiqali, ko taushi ko kaushi, allatafa wal kasafa. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa duk lokacin da idanka ya nuna maka wani mai laƙabi, Wa qallama absarat aynaka dha laqabin. Sau da yawa kaɗan ne, ma'ana yana so ya gaya ma majority, duk lokacin da kaga wani yana da laƙabi kaza, illa wa ma'anahu in fakkarta fi laqabi. Wasu ka ce illa wa ma'anahu in fattashta fi laqabi. Insha Allahu ma'anar in ka lura da mutumin, to ma'anar wannan laƙabin yana tattare da shi. Duk lokacin da aka sa mutum wani suna ko wani laƙabi, to za ka ga insha Allahu akwai alaƙar sunan da aka sa mai ko laƙabin da aka yi masa da shi ɗin. To kaga su a wajensu akwai alaƙa kenan. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu al-isma al-hasan wa amara idza abradu ilayhi baridan. Annabi yana son suna mai kyau, suna mai kyau. Dan Allah, wanda yake sa suna mai kyau zai je ɗauko sunan 'yan ƙwallo ya sa wa ɗansa? Ko mutum ya je ya ɗauko sunan wani fajiri da ya suna akan fajirci fa, ba suna yi akan karatun Ƙur'ani ko ilimi ko da'awa ko wani abu ba, suna ne akan tsiya. Wani boss ne a fim, wani shahararre ne a drama, ko wata mawaƙiya ce shahararriya. Kawai a haifa miki ya ce wai sunan yarki wai sunan wannan mawaƙiya. To shine sai a tuna wa qallama in absarat aynaka da laqabin illa wa ma'anahu in fattashta fi laqabi. Ba kin je kin sa wa yarki sunan mawaƙiya ba ko? To ta samu tasirin wannan waƙa a tattare da ita. In an ga tana waƙa ba mamaki. An sa wani yaro Sudais, sai a ga yaron yana son Qur'ani, aka ce ai dole a sa ma Sudais ba kai karatun Qur'ani ba. An samu wani yaro Shuraim, sai aka baya karatu, aka ce kai, ya aka yi sunan ka Shuraim kuma baka karatun Qur'ani? Me yasa aka sa maka Shuraim? Saboda Qur'ani Shuraim limamin Makka. Wani an sa masa Husari, me yasa aka sa mai Husari? Saboda Husari mai Qur'ani ne, ya kamata a ganka da ƙoƙari wajen Qur'ani. Kenan wannan maganar da suka faɗa, wa qallama absarat aynaka da laqabin, mu ma a al'adar mu, a ɗabi'a mu, muna tasirantuwa da shi. Mukan zargi mutum in mun gan shi da wani suna, sunan nasa bai dace da shi ba. Kamar an sa wani sunansa Khalid, sai aka ga kyankyaso ma sai ya tashe shi daga wuri. Ga na bai cika Khalid ba, ko ba ka ba ne ba? Khalid yana gida, gafiya ta zo ta bi bakin ƙofar ɗaki, yana cewa matarsa ƙara mun bargo. Kaga na bai zama Khalid ba ai. A bai zama Khalid ba. Duk inda kaga Haladu, kaga Khalidu, to ya kamata ya zama jarumi ne. Khalid ibn al-Walid cewa yayi Allah watarin matsoraci, ya ce ba lungu ba saƙo ba ƙarƙashi da inuwar takwabin da ban shiga ba don in samu shahada in mutu da takwabin wani, amma yau gani zan mutu akan shimfiɗa ta. Me aka yi tsoro, in ji Khalid ibn al-Walid. Kuma ɗabi'atan ma daman shi namiji ba a so ya zama matsoraci yayi. Namiji ba ɗabi'arsa ba ne. Kai da in zafi yayi zafi bayan ka za a zo, to zai zama kai kake. Wannan wata mata ce take ba da labarin mai gidanta, wai ji suka yi ƙofa tana ta motsi, ta daɗe ana ta motsa ƙofa, ƙiƙiƙiƙiƙiƙ ƙiƙiƙiƙiƙiƙ. Ita dai ta fara ji, ta tashe shi. Ya ce ya aka yi? Ta ce ishiru ka ji, ishiru ka ji. Ce me wai? Ishiru. Sai suka ji ƙiƙiƙiƙ ƙiƙiƙiƙ. Tun da ya lafke, ya ce ta ƙara mai bargo. Daga ƙarshe dai matan nan ne ta yi jarumta, ta ce ita sai ta je ta ga mene. Ya ce shi dai dan Allah ta bari, in dan Allah ta bari. Ashe wallahi wai gafiya ce take ƙoƙarin ta fasa katako ta shigo wurin, gafiya ce take ƙoƙarin ta tura. Duk ya ruɗe, bai fita asuba ba a wannan daren. To ana son namiji ya zama jarumi ba matsoraci ba. Wani ya ji hayaniya haka, ko iska ne ta taba kwano ko wani abu, Ya ɗauki wani sanda a gefen gadon, sai ya samu wani kwano tun a ɗakin, sai ya rafke shi, ce, "Kai waye?" Kwano fa da ka rakaka faka, wai ma'ana irin a tada ƙura ɗin nan. Kaga ai yayi jarumta ai, haka ake yi. To ko mutumin banzan ne ya zo ko azzalimi, in ya ji wannan gudu zai ce a shirye kake. Haka ake yi. Amma jarumta ta tafi yanzu, Allah ya sauwaƙe. Musiba za ta same ka, a zo kana kuka kana ihu, wallahi mutum makocinka sai dai ya ƙara bargo, ya ce, "Wallahi Alhaji, Alhaji, ina jin ka, wallahi ni ma gani ne kai ba zan iya fitowa ba saboda zamani ya canja." Eh, ba zai fito ba. Kan ana dukan ka kana ihu, wallahi ba za su fito makota. Ina Allah kiyaye. Manzo Allah wata rana ji yayi Madina, ya ji wani ƙara rakakakakakaka a Madina. Wallahi kafin kowa ya shirya, ya yi maza maza ya fizgi dokinsa, ko sirri bai ɗora mai ba, ya rataya mai takwabi kawai, ya hau dokin nan ba sirri kawai ya sukwane shi, ya fita wajen gari, ya je ya sabe ya duba wai me yake faruwa ne tukun. Shi gane wallahi yana dawowa sai ya ga sahabbai duk sun taho da shiri, sun taho da makamansu, sun je za su ce, "Ku koma gida, lan tura uba tsoro a tattara, ku koma gida, an gama." Sallallahu alaihi. Kaga jarumta kenan. To amma ina, amma ina, ko lokacin da ake dan kayya kayya a garin nan ana abin nan, wasu duk suka daina zuwa sallar jami'i. Oh, oh, mu ba za mu je ba. To ka daina zuwa, da a kashe ka a gida ai gwanda a kashe ka a masallaci kana sallah, ko kuwa? Wani ya turo wani hoto a Indonesia, ana girgiza ƙasa, ana girgiza ƙasa, suna sallah, an fara yin sallah kwanan nan ne, sai girgiza ƙasa sai ta zo, sai aka ga wasu sun kwashe sallayarsu daga masallacin suna ƙoƙarin su gudu. To shine sai wani yake tambaya shukran, yake ta, to wannan da girgizar fa ƙasa ake a ƙasar ko a garin, to da suka kwashe shimfiɗarsu daga masallaci suka fita, ina za su? To ba gwanda ka mutu a cikin masallacin ba? Liman da ya yi ƙoƙari ya samu wani guri ya dan tokare haka ya riƙe jikinsa, yana ta kaɗawa, yana ci gaba da sallah, bai daina ba. Amma ma mun bayan safa abin sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sauke. Ana so a zama jarumai jama'a. Annabi yana son suna mai kyau, al-ismul hasan. Ya ce idan za a yi masa aike, idza abradu ilaihi baridan, duk ɗan aiken da za a turo masa, to dan Allah a turo masa ɗan aike mai kyakkyawan suna, mai kyakkyawar fuska. Baya so a turo masa mutum turbunanne mara fasali, sannan mai suna mara kyau, shi annabi baya so. Wa kana shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan ma'anoni, ma'anan abubuwa daga sunannikinsu. Idan ka zo da suna kaza, to sai ya ɗauka kai ɗin hakan kake. Wannan ko a bacci ko a farke, fil manami wal yaqazati. Kamar yadda ya gani a mafarki, kamar ra'a annahu huwa wa ashabuhu fi dari Uqbah bin Rafi'. Sunan wani ne sahabi, annabi ya gan shi a mafarki yana gidansa, sunansa Uqba ibn Rafi', Rafi' maɗaukaki. To ana cikin wannan, fa'utu bi rutabin min rutabi ibn Taba, sai aka zo da dibino irin gauɗe ɗin nan, shine rutab, na wani mutum mai suna Ibn Taba. Sai annabi ya ce, a ga mu a gidan Uqba ibn Rafi, kuma an zo mana da rutab, wato ɗanyen dabino daga gidan Ibn Taba. Taba abu mai kyau, an gane ko? A tabat anfusukum an tahsu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam turab. Sai annabi ya fassara wannan abun, ga gidana Uqba ibn Rafi, ga kuma rutab daga Ibn Taba. Kai, wannan yana nuna kyakkyawan ƙarshe ga musulmi zai tabbata a duniya. Fa awwalahu, ya fassara shi, annal aqibata lahum fid dunya war rif'a fil akhirah. Za su samu kyakkyawan ƙarshe a nan duniya, sannan kuma za su samu ɗaukaka a lahira, saboda suna gidan Uqba ibn Rafi'. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ai kullum ko da mu ma yau da gobe za ga idan aka samu dacewa, kamar a ce ranar sallah ranar Juma'a, sai ga ana jin murna, ko kuma ranar Arfa ranar Juma'a, sai ga a alhamdulillah. Ina fata ana fahimta.
Ko a aka dace za a ɗaura auren wani bayan an yi sallar Juma'a, za a ɗaura aurensa. To me yasa ake sa bayan Juma'a? Dan a amfana da wannan yanayin, lokaci ne na ibada da kuma wannan wuri. Ko kuma a ce a an je ana binne shi, wallahi ana ruwan sama. To saboda me? Ai an san ruwan sama rahama ne, ko ba ka ba ne? Rahama ce. To wannan yana nuna kenan kamar ka wannan mutumin fa, alhamdulillah, ana ma binne shi ma ana ruwa. Duk irin wannan abun kamar muna da ɗabi'a na sansanar sha'awar wato mu samu ko wani coincidence, dacewa da wani abu na alkhairi, ko ba ka ba ne ba? Ai an ma zo ma za a yi kaza ma, sai ga wani abun alheri ma ya daɗa samuwa, ko ba ka ba ne? A an masa haihuwa, ranar haihuwa sai ta dace da ranar sallah babba ko ranar sallah karama, sai a ce a alhamdulillah. To akan ɗauki ma'anan abubuwa a tattare da wasu abubuwa da suke faruwa, kamar yadda manzon Allah ya wannan. Wa anna ad-din alladhi ikhtarahu Allah lahum qad artaba wa tab. Kuma lallai addinin da Allah ya zaba wa musulmi addini ne wanda yake wato ya danyanta, yayi daɗi, yayi kyau, addinin musulunci kenan. Haka Imamu Muslim ya ruwaito wannan riwaya a cikin Ar-Ru'ya, babi da yake bayani akan mafarki. Wa ta'awwala suhulatal amri a yawm al-Hudaybiyah min maji'i Suhail. A ranar sulhul Hudaybiyah ana cikin fafatawa, ana ta jayayya da kafirai, kurun sai ga wani mai suna Suhail ya zo. Kun ji Suhail, Sahal ne aka yi tasghir ɗinsa aka mai da shi mai Suhail. Yana zuwa Suhail ɗin sai annabi ce a to insha Allah al'amari zai sauƙi. Ina fata ana fahimta. Kamar kuna cikin wani abu ana ta jayayya, ana ta bugawa, ko ciniki ne ko wani abu sauransu, kawai sai wani Murtaza sai ya zo, sai ce a to alhamdulillah, insha Allah Allah zai yarda da wannan abun na mutum daga Murtaza ya zo. Ko kuma sai ga Hassan ya zo, sai a ce a alhamdulillah, to wannan yana nuna Allah zai sa wannan abun yayi kyau kenan. Ina fatan kuna fahimta irin waɗannan abubuwan da haka. To shi yasa ba a so ka sa wa ɗanka sunan banza ko ka sa wa ‘yarka suna na banza, lalle yana da tasiri. Wa nadaba jama'atan ila halbi shatin faqama rajulun yahlubuha. Annabi wata rana ya naɗa wasu mutane ya ce ku je ku tatso min nonon akuya. Annabi yana shan nonon akuya. Duk da mu yanzu ba mu damu da nonon akuya ba, ko muna da awakin da tumakin, amma dai ba amfani da nonon su. Ana sha, ana sha. Ko tinkiya. Nonon akuya ba shi ake yin cikui da shi ba? Shi ne ake cikui da shi. Wannan mata za su yi maka wannan karatun, sun san amfanin cikui. Na'am?
Na raƙumi.
Me din?
Shi cikui.
A ai kai bai kamata ka faɗi wannan ba. Eh?
Shi aka fi da shi. Ana yi da na akuyar amma an fi da
To na me? Kai fa da kai a Nijar muka je muka sayi cikui. Na ce da nonon raƙumi aka yi. Masu yin abin suka ce a'a, cikui da nonon awaki ake. Da kai muka yi. Kuma yanzu zaka zo ka canza ma ka canza. Ni ma abin da na sani cikui nonon raƙumi ne. Na yi ta fassara shi a karatu nonon raƙumi. Amma muna cikin tsakiyar daji a Nijar, a tsakiyar daji sai ga irin buzayen nan suna sai da shi. Wannan ne ma ya ce zai siya. Dan ni ban damu da shi ba, bana son sa. Kyamarsa ma nake yi. Shikenan muna tsayawa sai na ce wai raƙon nan naku ina ake samun nono? Sai ta ce ai ba nonon raƙumi ba ne, nonon akuya ne ai. To kenan ana yi da nonon raƙumin ma ko?
Wannan siririn na mata.
Na'am.
Akuya.
Na akuya.
Nan mai kaurin.
Kuma na shanu, na raƙumi. To akwai na raƙumi, akwai na wannan na akuya. To ina so da in nuna muku su ɗin suna a Laraba suna amfani da nonon akuya ko su sha ko su irin wannan abubuwan da shi. Wani mutum annabi ya ce a je a tatsi nono. Sai wani ya tashi yana tatsa, sai manzo Allah ce kai me sunanka tukunna ɗaya? Shi mai tatsan nonon fa, masu muka me sunanka? Sai ya ce Murra, ɗaci. Sai annabi ce ijlis, zauna da Allah. To kaga ina fatan kana fahimta. Kaga kenan lalle suna yana da tasiri kenan. Shikenan ba sai wani ya daɗa miƙewa ya tashi ba, ya ce kai ko me sunanka? Qala azunnuhu Harb.
Sai ya ce yaƙi. Sai Annabi ya ce ijlis, zauna. Sai wani ya tashi, sai Annabi bai haƙura ba, ya ce kai kuma mai sunanka? Sai ya ce Ya'ish, daga Aish, rayuwa. Sai ce to uhlubha, je ka tatsa mana nonon akuya, je ka tatsa. Kaga hatta mai mummunan suna ma bai kamata ka sa shi cikin harkarka ba, dan zai iya tasiri a cikin al'amuranka. To ilimi yana da daɗi wallahi, ilimi yana da daɗi, ilimi yana da daɗi. Shi yasa kuma muka karanta da ku, in ta kuskura aka sa maka wani suna mara kyau, to ba fa laifi bane dan ka canja. Yawwa, duk wanda ya wayi gari an loda masa wani sunan da bai da ma'ana, to in ya je ya canja sunansa bai saba Allah bai samu suna mai kyau ya sa wa kansa ko kuma a canja masa. To ba ma suna ba, hatta wuri ma, wuri duk mai suna mara kyau Annabi baya son wannan wurin. In aka kuskure aka sa wa wani wuri suna mara kyau, to Annabi bai son wannan wurin. Wa kana yakrahu al-amkinatal munkaratal asma. Annabi baya son wurare masu suna munkare, suna wanda bai da kyau, sunan wuri mara kyau. Wa yakrahu al'ubura fiha, ya wuce ta wurin ma baya so. Sunan wurin ne fa kawai, ko da ba a yin abin da aka abin nan. Kama a ce sunan wani wuri ne, wata inuwa ne, mashaya. Galiban an ce mashaya ana nufin mashayar giya. To in Annabi ne, ko wucewa ta wurin bai zai ba. Yanzu irin wannan fa abubuwan da muke ta faɗa a karatu, a mu fa a cikin Hausa Fulani nan fa akwai fa wanda fa sunansa fa a majalisa fa shedan ake ce masa. Wallahi sai a ce shedan, eh akwai ko a ce mutum Hamana. Mutumi na kai kan kai haƙuri, na san za mu haɗa ya karka damu, kaɗan jira. Yawo, ko a ce mutum Hamana, ko a ce da shi shedan, kuma ɗan musulmi kuma ya amsa. Da wanda ake ce mai shege, na'am, sai ya amsa, a'udhu billah. To shi ba sunan mutum ba ma, wuri ma inda sunan banza ne baya ma bin wurin shi Annabi. Kama marra baina jabalaini, wata ran ya zo wuce tsakanin wasu duwatsu guda biyu, fa sa'ala an ismihima, sai Annabi ya ce me sunan waɗannan duwatsun ne guda biyu? Fa qalu fadih wa mukhzi. Fadih, an ce fadih kunyata, mukhzi tabewa, mai kunyata da tabarwa. Fa adala anhuma, Annabi sai ya canja hanya, ya ce ba zan bi nan ba, ba zan bi nan ba, saboda yana jin tsoron kada wannan sunan wannan wurin wajen wucewarsa sunan wannan wurin ya tasiri a gare shi. Sunna tana da daɗi. ولما كان بين الأسماء والمسميات من الارتباط والتناسب والقرابة ما بين قوالب الأشياء وحقائقها وما بين الأرواح والأجسام، عبر العقل من كل منهما إلى الآخر، كما كان إياس ابن معاوية وغيره يرى الشخص فيقول ينبغي أن يكون اسمه كيت وكيت، فلا يكاد يخطئ. وضد هذا العبور من اسمه إلى مسماه، كما سأل عمر رجلا عن اسمه فقال جمرة، فقال واسم أبيك؟ قال شهاب. قال فمنزلك؟ قال بحرة النار. قال فأين مسكنك؟ قال بذات لظى. قال اذهب فقد احترق مسكنك. قال فذهب فوجد الأمر كذلك، كما عبر النبي صلى الله عليه وسلم عن اسم سهيل إلى سهولة أمرهم، وأمر أمية بتحسين أسمائهم، وأخبر أنهم يدعون يوم القيامة بها. Yayin da ya zamanto akwai alaƙa tsakanin suna da abin da ake ambata, al'asma wal musammayat, akwai at-tanasub da al-irtibat da nayi muna bayani, dacewa da kuma alaƙa da kusanta, alqaraba. In an duba qawalibul ashiya din, ma'ana ma'anan sunan nikin internally, ma'anar sunan da haƙiƙanin sunan, akwai alaƙa, kamar alaƙa tsakanin rayuka da gangan jiki.
Don haka kenan hankalin ɗan adam sai yake fassara ɗaya da ɗaya. Abbar al'aqlu min kullum minhuma ila al-akhar. Wancan sunansa Sahal ko? To hankalin ɗan adam sai ce duk yanda aka yi wannan mutumin ya kamata ya zama mai sauƙi. Wataƙila ana ta samun matsala ne, za a je zai sa hannu a takarda ko bai za sa ba, ana jin tsoro, aka ce ai sunansa Sahalu. Sai wani ce kai da Allah mu je, in dai Sahal ne tabbas ina ran rantse muku da Allah zai sa hannu, ba Sahal sunansa ba. Kuma sai a je a ga ya sa din. Ina fata ana fahimta. In ku aka ga sunansa mugun suna ne, an ce wai za a je gurin wani abu na aka ce ai sunansa Ungulu. Ungulu ba? Da wani ce kai ai ko daga ganin sunan nan ma wannan zai rashin mutunci, Angulu. Kenan hankali yana me? Yana tarjama ma'anar suna akan mai sunan. Hankalin ɗan adam. Tayyib. Akwai wani mai suna Iyas ibn Muawiya, mutum ne sunansa Iyas ibn Muawiya. Ba shi kadai ba, an samu wasu ba shi ba. Malam yana ganinka da ya ga, in ya ga motsinka, ya ga harkarka, ya ga mu'amalarka, sai ya ce wannan ya kamata sunansa ya zama kaza ne. Bai fa taba ganinka ba, bai taba jin sunanka ba, amma da ya ga mu'amalarka sai ce kai wannan mutumin insha Allah sunansa kaza, kuma fala ya kadu yukhti, insha Allah bai zai kuskure ba. Sai ga sunan ya dace da me? Da sunan, da mai sunan. Wannan duk fa ana so a nuna mana su fa da duk wanda kaga an sa masa suna to fa lalle ana ƙoƙari a ga ya sifantu da alama wannan sunan. Sabanin mu yanzu, ka je ka ɗebo sunan 'yan Indiya ka loda wa 'ya'yanka. Ba na so ne na buga misali don kar a ce na kira sunan 'ya'yan wani, amma wallahi suna nan sunan 'yan Indiya nan sunan 'ya'yan mutane a kwakwalwata. Tun muna yara mun sani, mun san sunan 'yan Indiya ne 'yan fim, mun sani. Amma wallahi gidan musulmi sai ga mutum ya jera sunan 'ya'yansa sunan waɗannan. A ina ya ji sunan? A fim. Yanzu kai kana musulmi na kirki bawan Allah, ka zaɓi suna a cikin fim, ko wani ɗan fim mai burge ka ka sa sunan ɗanka a fim, ko ɗan dirama, ɗan wasan kwaikwayo, ko wani makiɗi, ko wani mawaƙi, ko wani mazinaci, ai bai bayi. So wajibi ne a isar da karatu birni da ƙauye, a shigar da shi cikin mutane, a yi musu bayanin lalle akwai fa maganar shari'a dangane da al'asma wal kuna, sanya sunan naki da alkunya. Dole akwai irtibat, dole akwai tanasub, dole akwai karaba. Wannan mutumin Iyas ibn Muawiya da ya ganka kawai, in ya ga tasarrufinka a daɗin sai ce sunanka wane, kuma fala ya kadu yukhti, baya yin kuskure, kaɗan ne zai kuskure. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake fassara ko yake tarjama sunan mutum da kuma shi mutum ɗin. Kamar yadda muka gaya muku, wani ya tashi zai tatse nonon akuya, ya faɗi sunan banza, Annabi ya ce ya zauna, ba za ka tatse mana nonon akuya ba tunda sunanka ba na ƙwarai ba ne ba. Sayyidina Umar ya taɓa tambayan wani mutum, ya ce kai me sunanka? Sai ya ce sunansa gaushin wuta, Jamra. Jamra. Yanzu kawai wani dan saboda yana kwaɗayin lafazin Larabci kurin ya je ya faɗa ya ce sunansa Jamra. Haba, sai ka tambaya a yi. Ya ce to wasu abi, sunan babanka fa? Ya ce Shihab, gaushin wuta ko tarsatsin wuta. Ya ce fa manziluka? Ya ce a mazauninka fa, unguwarku? Ya ce bi harratin nar, sunan gurin harratin nar, raɗaɗin zafin wuta.
Ya ce to ina gidanka kuma yake? Ya ce gidana yana daidai layin zatu laza. Kalla inna hala zafa na zata lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. Sunan wuta ce fa laza. To sunan gidansa, inda gidansa yake, zatu laza. Sai Sayyidina Umar ya ce masa to ka tafi gida, zaka je ka tarar da gidanka ya gama konewa. Ku ji wannan fa malam, mutumin nan yana komawa gida, wallahi sai je tarar da gidansa ya ƙone kurmus, kamar yadda Umar din ya gaya masa. Haka Imam Malik ya fitar da wannan a cikin Muwatta bi sanadin munqati, bi sanadin munqati. Mun karanta da ku yanzu nan manzo Allah ya fassara rikici ake a Hudaybiya, an kasa jituwa tsakanin musulmi da kafirai. Sai wani Suhailu sai ya zo, yana zuwa sai annabi ce to alhamdulillah, insha Allah al'amari yayi sauƙi saboda zuwan waye? Zuwan Suhail. Malam ya ce wata ammal kaifa ishukka lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min wasfihi ismani mutatabiqani li ma'anahu wa huma Ahmad wa Muhammadu. Ka duba kai mai karatu yadda aka zaƙulowa, aka tsagawa manzon Allah sunan nakinsa da wato sifarsa, sunan naki da suka dace da ma'anarsa. Aka ce mai Ahmad kuma aka ce da shi Muhammad. Fadr alshi Mahmudun wa hada Muhammadu wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ka duba, ashe suna yana da alaka da mutum. Tunda aka sa manzon Allah Ahmad, aka sa masa Muhammad, abun yabo, abun godewa, mai godewa Allah, aka sa masa wannan suna. Fa huwa li kathrati ma fihi min as-sifati al-mahmuda. An cewa da Muhammadu Ahmad da Muhammad ne saboda a tattare da shi akwai sifofi abun yabo masu yawa. Kaga ashe tasirin sunan Muhammadu da Ahmadu a samu kyawawan sifofi da ɗabi'u na ƙwarai a tattare da mutum. Shi yasa aka samu manzon Allah iyayen suka sa masa wannan suna. Wa sharafiha wa fadliha ala sifati ghairihi, ya fifita akan sifofin waninsa kamar Ahmad, Muhammad ya fi Ahmad. Wa kadhalika takannihi li Abil Hakam bi Abi Jahal. Ka duba alkunyar da yayi wa Abul Hakam, ya mai da shi Abu Jahal. Li Abil Hakam bi Abi Jahl. Wa kadhalika takniyatullahi azza wa jalla li Abdul Uzza. Alkunyar da Ubangiji yayi wa wato Abdul Uzza, ya sa masa Abi Lahab, lima kana masiruhu ila zati lahab. Ai dukkan su ai ba mutanen kirki ba ne, da haka aka sa musu alkunyar da ta dace da su. Wannan da aka sa mai Abi Lahab, Abi Lahab wuta mai horuwa, saboda daman dan wuta ne. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Lahab aka sa mai Abu Lahab saboda dan wuta ne. To sai wani ya zo sai saboda bai abin nan ba kawai ya sa wa ɗansa suna Abu Lahab saboda wai larabci ne. Ka san matsalar mutanenmu, wai da mutum ya ji larabci kullum sai ya watsa suna. A ai larabci ne, ai larabci ne. To larabcin ai akwai barna, akwai sunan banza. To in kun lura da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da ma'anonin sunan nakin shi yana da alaka da na mutanensa. Walamma qadima nabi sallallahu alaihi wasallam Madina wasmuha Yathriba sammaha Taiba lima zala anha min ma'ana at-tasrib. Sai mu dakata nan insha Allah, ana nuna mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma za a iya haɗa magariba da isha'i kamar saboda ruwa? Na'am, abinda mai askari ya ce a cikin littafin Irshadus Salik, ana haɗa sallah ne a masallacin da ake jam'i guda biyar.
Shi yasa ya ce ba za a yi a gida ba. Yanzu da mutum yana gida aka yi ta ruwa, da shi da matarsa da 'ya'yansa ba za su haɗa sallah ba, sai a masallaci. Masallacin ma ya ce wanda ake jam'i salloli biyar. To wannan ana yin guda huɗu kusan dai masallaci ne ratibi, sai dai watakila wata larura ko wani uzuri yasa ba a yin asubahi a ciki. Wallahu alam, za a iya yi tunda majoratin sallar, mafi yawan sallolin ana yi a ciki. Me yasa aka ce sai a masallaci da ake jam'i? Saboda daman hikimar shine idan hadiri ya taso ko kuma tsoro ko kuma tafiya, ana haɗa sallah. Malaman fikihu suka ƙara hada duhu da taɓo ko tsananin sanyi da zai iya cutarwa. Sai aka ga in mutane suka zo suka yi magariban nan, ana ta ruwa, ana ta ruwa, wannan ruwan hadirin ba zai bari a dawo a yi isha'i ba. To da su rasa zuwa sallar jam'in, to gwanda a haɗe sallar, shikenan su tafi gida, sun samu sauƙi kuma sun samu wannan jam'i ɗin, ko a zahar da la'asar ko magariba da isha'i. Duhu da taɓo shi ma yana da tasiri. Watakila wasu gidajensu a nesa ne, a'a, watakila wasu gidajensu hanyar ruwa ne, a'a, irin dai wani larura da za ta sa mashakka, mutum bai zai iya samun damar dawowa masallaci ba saboda wannan uzurin, to sai a haɗe sallah. Wannan sai a masallaci, tunda masallaci ne za a kira sallah mutane su taho. Don kana gida kuma dama ya illata ka, dama kana cikin gidanka, kana cikin, wato baka cikin tsoron cewa ruwa zai jiƙa ka ko na makamancin wannan. Shi yasa ba a yi a gida. Da yawa mutane suna tambaya, ana iya hada sallah a gida? A ba hada sallah a gida.
Malam, musalla.
Eh, wanda ba a yin sallah cikakkiyar sallah ba za a hada ba. Yanzu irin masallatan kasuwa, kaga wannan kawai watakila azahar la'asar ake yi, ba a ma magariban da isha'i wasu, ko irin masallatan bakin titin nan haka musalla, wannan ba za a hada jam'i ba a ciki, sai masallaci ratibi sosai wanda ake yin sallah guda biyar a cikinsa. Ina fatan kuna ganewa. Wani ya yi tambaya ya ce wai ana iya haɗa la'asar da magariba? A amala, sai dai magariba da isha'i ko azahar da la'asar. Wannan bawan Allah yake cewa a yi wa mutane nasiha da Allah, musamman matasa, wasu suna da sakaci wajen ibada, sai ga ba su son yin ibada. To ita ibada nan, akramakallahu, rabo ne fa, rabauta ne wallahi, sai Allah ya zaɓe ka. In kaga mutum yana yawan azumin nafila, Allah ne ya zaɓe shi wallahi. Kuma wani lokacin ma ba ma wai yawan karatu ne ko yawan ilimi ba, tawfiki ne. Allah ya iya tara maka ilimin kuma kaga ibadar ma baka yin ta. Ga dai zunzurutun karatu amma ibadar ba ta yiwa. Wani kuma za ga ɗan karatun bai kai ya kawo ba, amma fa akwai bauta Allah. In kaga mutum yana yawan nafila ko yawan karatun Qur'ani ko da kusantar Allah, to zaɓe ne, Allah ne ya zaɓe shi. Wani kuma da kake gani sakaci bai damu ba, shi kuma haka shi ma yake, kuma kowa da inda zai tafi. To amma ba laifi a faɗakar da mutane, ba mu da riba, ba mu da abu mai daɗi irin ibada wallahi. Yanzu buga muku misali, duk wanda isa ba da azumin Litinin Alhamis, wala malam baya iya bari. Dan ranar da baka yi ba, ji za ka kamar ko baka da lafiya ko wani abu dai haka, sai ka ta jin wani yama yama haka, baka da jin daɗi. Amma wani kuma wahala yake masa, yanzu dan Allah wani duk Litinin sai ka azumi, duk Alhamis sai ka azumi. Shi jakarsa a buɗe take, kullum lodi yake. Wani kuma automatically daman gidansa ma iyalinsa ma sun sani kawai ranar Alhamis ranar azumi ne, ranar Litinin kawai ranar azumi ne.
Kai ko baya nan kawai, ko ba a tambaye shi ba, kawai an san za a yi mai abin buɗe baki magariba da isha'i kawai ranar Litinin abu nan. Wannan automatic ne. Allah ya taimake shi, ya bi jikinsa. Kuma malamai suna faɗa yana daga cikin rabo da Ubangiji zai baka, ya sa ibada ta wato ta yi naso ta narke a jikinka. Yanzu wani wallahi aka yi idan da isha'i a nan bai gagar ba, kafin ya je gida sai ya maka raka 12 a nan, ba abin da ya dame shi. Nan da nan kai kuma a lokacin ya gama raka 12 ma baka ma gama danne dannen waya ba, kana can kwana tukun baka karasa ba, ya yi raka 12. Wani Allah ya hore masa dare, dare da kake gani, wani Allah ya hore masa duk baccin da ake da waya da sauran shi, kuma Allah yakan taimake shi lokaci dot yana yi ƙarfe 3 nan to ya gama bacci. Wallahi wani mutum ne, ban sani ko na taɓa gaya muku haka, ina ganin sa dai ni kawai dai ina ganin sa haka, ina ganin kamar irin ba ma damuwa da addini ba da waya sauran. Wata ran zance haɗan da shi, ya ce malam wallahi yau sama da shekara 25 zuwa 30, alhamdulillah. Wani dalili ne, ba tambayansa ne ba, kawai dai wani uzuri, wani dalili ya sa ya faɗa, ba wai kuma ya faɗa ne don bayyana kai ba. Ya ce sama da 25 zuwa 30 ɗin nan ba na jin zan iya tuna kwana 2, 3, 4, 5 ya kai 10 wai bayan ƙarfe 3 na dare wai ina bacci. Amma wallahi in ka ga mutumin, wallahi ina gaya maka, za ka ɗauka wannan su ne na farko a layin 'yan wuta, saboda yadda za ka gan shi watakila ko ka ga waye-waye da sauransu. To abin sirri ne, abin zaɓe ne. Duk wanda Allah ya hore masa dare, ina tabbatar maka Allah yana son sa, kuma insha Allah zai samu rahamar Allah. Saboda in ma yana yin wani abu, to yana zuwa yana yin abin da Allah zai yafe masa wannan. Allah ya hore musu. Wani baya zurfafawa, ba sai 3 ba, ƙarfe 4. Wani dai ba yanda za a yi dai kawai dai a yi asalatu yana bacci. Wani kuma zai ce maka wallahi yana iya jera wata 3, 4 bai tashi asuba ba. Kuma wallahi in ka gan shi ya fi ka lafiya, ya fi ka wadata, ya fi ka jin daɗi na duniya. Amma wallahi zai iya share wata 5 bai je sallah asuba, kuma ba abin da ya dame shi, kuma baya jin a ransa ya yi abin da ba daidai ba. Amma kai yanzu inda za a aka ce da kai kai sati baka je asuba ba, ai ji za ka yi kamar baka lafiya. Ga sallar juma'a nan da aka daina dan sati 2, 3 da ba a yi juma'an nan ba, duk mutane duk suka yi ta rashin lafiya. Rashin lafiya wallahi a garin nan, a nan cikin garin nan muna da riwaya da muka samu ingantattu, malamai suke gaya mana, yan cikin gari suke cewa wallahi suna da riwayan dattawan da suka mutu saboda an hana su je wannan masallacin da sarki su je sallar juma'a. Wallahi a kusa da masallacin nan mutuwa, wallahi wanda cijo ya shirya sama da shekara 50 kullum sai ya zo wannan masallacin, wannan na masallacin fadan nan, sama da shekara 50 wallahi sai ya zo sallar juma'a. Da haka shi bai san wata corona ba, ya shirya ya yi wankansa ƙarfe 10 an kai shi, daman kai shi ake, ba ma wani ganin kirki yake ba wannan musulmi. Ya zauna ya zauna ba ta ce ku zo ku kai ni masallaci, aka ce baba ai ba a sallah yau. Ya ce yau ba juma'a ba? Aka ce juma'a ne. Ce ai ba juma'a. Ya ce me faru, yaƙi ake? Aka ce wa yaƙi? Corona. Ya ce me corona? Ce ai gwamnati ta hana sallar juma'a, ba za a je sallar juma'a. Wallahi tun da ga wannan magana ya kama zazzaɓi sai mutuwa ya. Wani kuma kan ma a take a gurin ya ce juma'a ba a juma'a, da ya wani ajiyan numfashi sai ya mutu. Wannan na gaya muku mitin ne muke yi da malamai, mitin muke yi da malamai na garin nan gabaki ɗaya, ana faɗan illolin rashin zuwa sallar juma'a nan. Wani ya tashi yana kuka ya faɗa ce wallahi a unguwarsu makocinsu dattijan na mutuwa ya saboda kawai an ce ba a je sallar juma'a ba. Malam, akwai mutanen da rayuwarsu ta allaka da masallaci da zuwa sallah, ba za ka iya raba su ba. Ɗazun nan muke magana da wani akan abubuwan nan da ake ta yi da sauransu. Wato shi mai addini fa, duk wanda ya fahimci addini, shi fa abin da yake so fa ka bashe addininsa ko mutuwa zai a ciki ya mutu. Kar ka kawo masa wani abin da zai hana shi, ko mutuwa zai yi ka bar shi ya mutu a cikin addinin nasa. Kamar yadda mutane suke mutuwa a duniya, kuma ba akan duniya kuke kashe kanku ba, ko ba ka ba ne? Akan duniya, akan tara duniya da manufar duniya ku kashe wasu, ku kashe kanku. To haka shi ma mai addini dole yana so ya yi abinsa, Ba wani bayanin da za ka yi masa ya gamsu ya gane ba. Ba wani bayani. Yanzu ka duba rashin kirki da ake a ƙasar nan, ana kallo. Yau fa sama da wata nawa jihar Kaduna fa, cikin Kaduna fa ba a kamsu salawat. Kurin wani mutum guda ɗaya kawai ya zo ya ce bari a je sallah ba. An yi shiru, an zuba mai ido, an ƙyale shi. Fiye da wata uku, huɗu, Kaduna, garin Kaduna, a kira sallah, a yi sallar azahar, la'asar, magariba da isha'i, an hana, ba a yi a garin musulmi. Shugaba musulmi sun hana mutane, amma sun tafi taron su na kamfen. Duk wani abu na karya doka ba abin da ba su karya ba. Wallahi tallahi, duk wani abu in sun tashi bikin 'ya'yansu, duk muna gani suna bikin 'ya'yansu, ai suna aurar da 'ya'yansu. Dokar kawai tana aiki ne a masallaci da masu addini kawai. To mutane ne suka mutu da wannan bakin cikin? Allah kaɗai ba wa kansa ne. Kuma an yi shiru, an zuba ido, an munana wa Allah zato. Can ba laifi ai, can ba laifi ai, can ba laifi ai, can ba laifi ai. An hana yara zuwa makarantar islamiyya, ba karatun alkur'ani, qur'ani abu da qur'ani a karanta babu. Mutane musulmi ku hana zuwa makarantar islamiyya saboda wata manufa, amma kuna can kuna harkokin, kuma ana abin da ya fi wannan muni. Shiru kake ji don kare wata manufa. Dole mai addini ya shiga bakin ciki, ya shiga damuwa, ya shiga bacin rai, kuma ba isa hana mutum ya faɗi abin da yake damunsa ba, ko ba ka ba ne? Yawwa, kai ma abin da kake so ai kake faɗa. Kuma dole mutum yana da freedom of expression, freedom of speech. Mutum ya expressing abin da yake damunsa ya faɗa. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka ba mu masu tausayin mu. Ya Allah, duk wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata masa. Allah, Allah ya Rab, duk wanda ya kuntata mana, ya Ubangiji, kafin ya bar duniya ka nuna masa kunci a rayuwarsa ya gani. In mai tuba ne, ka bashi ikon tuba. In ba mai tuba mana, Allah ka mana maganinsa, ka raba mu da sharrinsa. Wannan ya ce da Allah tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, wai ai nasiha wa wasu daga cikin iyaye da suke takura wa 'ya'yansu. Ya ce mutum yana iya ƙoƙarinsa, ko ta ce mutum yana iya ƙoƙarinsa na biyayya gare su don gudun kada a samu saɓani ko ɓacin rai, amma ba sa ganin haka. Na'am, dole a yi haƙuri da iyaye. Ni ba na ɗaukansa a matsayin takurawa. Duk uban da ya ce ka bi shi, so yake ka samu rahama. A yi musu duk abin da suka buƙata in ba sabon Allah ba ne. A yi haƙuri da su. Galiban na sha faɗa a karatu, iyayenmu suna mutuwa su bar mu galiban. Yanzu da yawa in an tattaba ku, ina babanka ya rasu, ina babanka ya rasu. To haka al'amarin yake. Mu ma haka za mu yi ta mutuwa mu bar 'ya'yanmu. To kowa ya haƙuri da iyayensa, kowa ya haƙuri da mahaifiyarsa, kowa ya haƙuri da baban shi. Kada ruɗin duniya ya ɗebe ka, dan suna nan ne yanzu a gaban ka kake ganin cewa sun takura ma, sun kaza da sauransu. Takura wata daɗi ne. Wanda yanzu wani yana neman ma uban da zai masa ma faɗa in yayi laifi ma ya kira shi ya masa faɗa ma bai da shi. Yanzu masu iyaye, wanda yake da uwa da yake da uba, kullum in ya tashi zai tafi kasuwa ko zai tafi wani abu, sai tafi ya je gurin mahaifiyarsa, su je su hira da ita minti 30, 40, ta ce, "Baba, Allah ya maka albarka." Mahaifiyarka tana ce ma baba, tana sa ma albarka, tana maka addu'a. Duk duniya ba wanda zai ma addu'a sama da abin da iyayenka suke maka. Ya tafi kasuwa cikin jin daɗi, ko bai ciniki ba, in ya zo dawowa kasuwa biyo ta wajen mahaifiyarsa ko wajen babansa da cijin, ya masa faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan abu ne mai daɗi. Ranar da ka rasa su zaka gane cewa gwanda da suna nan suna takura maka da su. Kuma ba a faɗi wajen takura ba. Na yadda akwai wasu iyayen da al'amarin su sai haƙuri, kuma dama haka yake. Kai kanka ma ba kana haƙuri da jikinka ba? Yanzu ba haka kawai Allah zai jarrabe ka ba, jikinka baya son sanyi, zaka jefar da shi ne? Ga kan lafiya lau ana ganin ka a ido, amma da fankan nan tana buga sai ka tafi asibiti. Amma ka yi haƙuri da jikin kana ta bashi magani, ya za ka yi da shi? Haka Allah ya maka shi. Yanzu a ma'aikatar ku fa kana iya haɗuwa da ma'aikaci shugabanka Ya takura ma, ya matsanta maka, ba yanda za ka yi da shi. Maganar sama kana jin tsoro ka yi, saboda za a je a gaya masa, ya je rage maka matsayi ko ya hana ka promotion. Ka yadda ka bi shi ka masa da'a da daɗi ko ba daɗi. To me yasa ba za ka yi haƙuri da mahaifinka ba da yake da manni a kanka? Mata fa haka muke zuwa mu je mu auro matan mu fa, mu nuna muna son su, muna ƙaunar su, amma matarka da zuciya ta gana maka azaba, ta gana ka, ta gashe ka, ko masara ta fi ka samun sauƙi wallahi. Amma haka za ka koma kai ta haƙuri da ita, watakila saboda akwai 'ya'ya, a watakila kana tunanin to wa za ka je ka auro, a watakila kana tunanin to ya za ka yi, ta maka bala'i. Sai a ce ya sai haƙuri. So Allah Allah kake ka gamu da wani abokinka da shi ma matarsa take gaza shi, ka ce ashe ba kai kadai ba ne ba, ka yi haƙuri. To me yasa ba za ka yi haƙuri da iyayenka ba? Ba fa ina goyon bayan a matsanta mutum ba ne, amma ina so na gaya muku su waɗannan bayan Allah janibin su yana da haɗari. Kada wani ya yadda ya fushi ya ce wai iyayensu sun takura musu ne kaza. Kawai abin da suke so ka yi musu, ka kwatanta. In baka da hali, gaya musu cewa baka da hali, ko da ba za su fahimta ba, ka dai gaya musu gaskiya. Akwai abubuwa waɗanda suke ba na kyau ba, waɗanda ba a kyautawa, wanda ana ƙuntatawa, ana yi wa 'ya'ya, wanda ba daidai ba ne ba. To amma a yi haƙuri da su. Allah fa cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun ne fala tutihuma. Inda Allah ya ce kar a musu da'a, in sun yi ƙoƙarin su saka abin da zaka yi shirka da Allah, to kar ka musu da'a. Dan Allah ya nuna ma akwai ƙananan abubuwa da zaka yi haƙuri da su, sai aka ɗauko ma babban laifi aka ce shine in sun muka sun ce kaza, kar ka yi musu da'a. Annabi kuma ya faɗa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yin da'a ga wani abin halitta kowane ne wajen saba Allah da sauransu. To ai haƙuri. Na san akwai 'yan matsaloli, akwai larurori waɗanda ba a iya ƙididdige su. To amma dai ina dai ba da shawara a daɗa haƙuri da iyaye, a yi musu biyayya. Manzo Allah, wani bawan Allah ya zo jihadi fa zai tafi jihadi, za a tafi. Annabi ya ce a hayyun walidak, da babanka da mamanka a raye suke? Ya ce suna nan. Ya ce to ka bar jihadin, fa fihi ma fajahid, ka je ka yi musu da'a, ka musu ladabi, shine biyayyata ka. Yanzu ko abin da yake faruwa, in dai iyaye ba su kawo kukan 'ya'ya ba, yana ga tsageranci ne ɗa ya kawo kukan iyayensa a yanzu. Sai dai in baka haifi 'ya'yan ba, in baka shiga makarantar ba, to Allah ya kai ka shiga. A yanzu 'ya'ya dai, Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe mana, 'ya'ya sai wanda Allah ya zaɓa. Suna tattare da ɓacin rai, suna tattare da baƙin ciki, suna tattare da abin da zai hana ka bacci da yawa daga cikin su, mazansu da matansu. Kai an waye gari ma yau wasu da yawa daga cikin 'ya'yan su suke juya iyaye. Wallahi za ka shirya za ka yi abu, in yaron ka ya ce kaza dole ka bi shi, ko yarinya ta ce kaza dole ka bi, ko su haɗa kai da iyayensu mata su ta gana ma azaba. Abin da ke faruwa kenan. Duk rayuwarka ta ƙare a kansu. Ka je ka ciyo bashi, ai dan 'ya'yana. Ka je ka gina gida ka rufe, dan 'ya'yana. Ka je ka yi kaza, dan 'ya'yana. Ka je ka yi kaza, dan 'ya'yana. Amma 'ya'yanka ba sa tausayin ka. Ka ce su je masallaci, ba za su je ba. Allahn da ya halicce su, ka ce su bi shi ba, ba za su bi shi ba. Amma kuma su zo su ɗebi to su ci. Ka ce a yi kaza, a yi kaza. Ni dai da na tashi muna yara da iyayenmu sun rasu da wuri, amma waɗanda ma suka riƙe mu, wallahi hidima muke musu sosai, wanki, guga, wahala zuwa gona, hidima, shimfiɗa tabarma, naɗewa. Ƙanin babanka fa wannan, ko yayan babanka, hidima, bauta. Matar ƙanin babanka, matar yayan babanka, ka ta mata bauta, kai ta mata hidima. Da duk haka muka yi. Amma yau ɗanka da ka haife shi, billahi azimu, sai ka gama rayuwarka bai taɓa ɗaukar rigar ka ya wanke ya goge ba. Bal ma zuwa zai ya zubo maka tsummo karansa a ƙofar ɗakin ka ya ce a kai mun wanki da guga, saboda ɗan zamani ne, kai kuma dole ka kai masa. Balagagge yaro, maciyin dawa, madakin dawa, ba zai wanke ba, ba zai goga ba, sai dai zube maka a ƙofar ɗaki ce a kira masa mai wanki, ko ya haɗa kai da uwarsa a nemo almajiri yana musu wanki. Kai ne kuɗin magi, kai ne kuɗin cefane, suna nan balagaggu suna kwance ba sa komai sai yawo tsiya na banza, amma za ka biya kuɗin wanki. Da ku kai za ka haɗa da na babanka da na mamanka da na yayanka ba, kai yayyan mu ma mu musu wanki da guga wallahi. Yayanka wallahi sai ya sa ka kai taimai wanki wallahi.
Kai ta mai bauta. Amma yanzu yayanka ya isa ya ce kai masa kaza? Uba nawa ne ɗansa yake zuwa ke goge mai takalminsa zai fita kasuwa? Ba ga motoci kuna hawa ba? 'Ya'yanku suna iya wanke muku motocinku ba dai ku kai kawo shi ba? Kana da balagun 'ya'ya guda bakwai, takwas, 15 ɗin banza, amma wallahi motar ka sai dai ka kai ta wajen wanki, ba za su wanke ma ba, su ma iya ba. Sai shi ai ba su iya wankin mota ba. Ai shara sai dai ka ɗebo mai, ka ɗauko mai shara, ɗan wani ɗan talaka almajiri shi zai share. Ga balagaggu nan kana tare da su, ba za su yi ba saboda ba tarbiya. Wai gani ake wai wannan shine ci gaba. Shi yasa muke ɗanɗana kuɗan, muke wahala. Ɗanka bai maka noma ba, bai maka shuka ba, bai wanke ma riga ba, bai maka aike ba, bai ko ba abin da. In ƴan mata ne suna zaune sai dai su ta duba waya, su ta chatting, su ta karanta littafin soyayya, uwarsu ta yi ne a kicin. Ba sa yi ba, a koya musu ba. Daidai da yanka tattasai, tumatir, 'ya'yanmu mata ba su iya ba. Daidai da hura risho ko kashe risho ko kunna gas ko wanke tukunya ba a sa su, wai saboda kar su wahala. Kar ka sa ta ta yi, ta je gidan wani ta yi aiki. Ka ta gina yarka ta ci ta ƙoshi, ka mata hidima, ka biya kuɗin makaranta, ka yi duk abin da za ka yi. Kana nan wani zai zo ya ce yana so, ko kana so ko baka so, za ta ce baba shi nake so, in ba shi ba kuma a samu matsala. Kuma ka ta je ka aura, ka kai mai gadon miliyan 1,500,000, ka kai masa kayan kicin na miliyan 2, ka kai masa kaza, ta je ta masa hidima tana wahala. In ba ta kawo da wuri bai ce banza, ta ki je ki kawo min abu kaza, ta bashi haƙuri. Kaga kai bata maka ba, ta je ta yi wa wani. Ina fada damuwa a wannan babin, bari in dakata haka dan wallahi tsokala ne yanzu dan wannan zamanin yayi magana wai ubansa ya takura masa. Amma fa a fahimta ta yawa, a wani babi ne in na buɗe muku shi daga nan sai mu kai asuba. Rashin kirki da 'ya'ya suke wa iyayensu.
Ina tambaya, yana cewa ko da wai sakin mata ne, idan iyaye suka tambaya mutum a iya saki kuma?
Kurma yana tambaya wai in iyayenka suka ce su sake ka sake matarka, za ka sake? Eh, sai a duba watakila ko akwai wata matsala ne. Wannan za a duba shari'a. Shin abin da suka baka umarni na ka rabu da wannan matar ita ya cancanta a shari'a ka rabu da shi ita dan shi? Sai ka rabu da ita. Idan kuma bai cancanta ba, akwai son zuciya a ciki, to sai a ba su haƙuri, sai a ba su haƙuri. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.